To duk lokacin da ka gane gaskiya ka ƙi bi, to ka sani fa kana yin shirka ne, don ka mai da son zuciyanka Allah, wani Allah wanda ba Allah ba kana bautansa. Shine abin da ayan take faɗa a nan. Afaman ittakhadha ilahahu hawa, shin wanda afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, ba ka ganin wanda ya riƙi son zuciyarsa ilahahu a matsayin Allahnsa, abin bautansa? Wa adallahu Allah, kuma sai Allah ya batar da shi. Ala ilmin, akan ilimi, gashi yana da ilimi kuma Allah ya batar da shi. Saboda haka wani lokaci bata ba wai rashin ilimi ne bata ba. Akwai bambanci tsakanin jahilci da bata. Ku gane, akwai bambanci tsakanin jahilci da bata. Mutum yana da ilimi, Allah yana iya batar da shi. Ga ilimin amma kuma ba zai aiki da ilimin ba, to batacce kenan. Jahili kan wanda ma bai san abin ba ma kwata-kwata, bai san abin ba, ƙila shi idan an fahimtar da shi ya gane zai iya canzawa, amma wanda ya sani ba zai yi ba. Ka daina ƙarya, eh, na san ƙarya haramun ne amma zan yi. Ka daina sata, na san sata haramun ne, zan yi. Mun fahimta? To irin wannan shine wanda Allah ya nuna cewa yana bautan son zuciyarsa, kuma Allah ya batar da shi akan ilimi. Sannan illar wannan, da wuya wannan mutum ya shiryu. Duk mutumin da ya zaɓi son zuciyarsa akan gaskiya, to fa da wuya ya shiryu. Don me? Allah ya sanar cewa khatama ala sam'ihi, ya toshe kunnensa. Ba dama in an gaya masa gaskiya kunnensa ya ji ne zai ɗauka ba, to yanzu kunnensa baya ji masa gaskiya. Ka yi ta faɗa, ka nanata, ka sake faɗa, ba zai ɗauka ba. Mun fahimta? Wa qalbihi, haka kuma Allah ya toshe zuciyarsa. Ba dama alkhairin a zuciya ne ba? In zuciyar ta gyaru jiki zai gyaru. To zuciyar ba za ta taɓa gyaruwa ba saboda an riga an yi rufi akan zuciya. Allah ya ce idon sama an sa rufi, baya taɓa ganin gaskiya. Ka nuna masa gaskiya ba zai yi ba. Shi yasa idan wasu suna yin wasu abubuwa sai kai ta mamaki, sai kai ta mamaki. Musamman abubuwa da ya shafi bidiyoyi, kana ga mutum yana yi sai kai ta mamaki. Kaga mutum wannan kan bai sani ba ne, bai da hankali ne, sai ka rasa. Yanzu mutumin da zai zo ya kama mutane yana kashewa, ya sa bom ya tashi da mutane, sai ka rasa menene, bai san cewa kashe mutumin nan ba daidai ba ne? Ya sani, amma wani irin tunani yake yi sai kuke ke cin moriyan cewa ya halakar da ɗan adam? Sai ka rasa. To me yasa? Saboda Allah ya riga ya tattoshe masa dukkan hanyoyi da zai gane abin da yake yi ba daidai ba har ya ɗauka. To wannan kuma kaga Allah bai rufe shi da alkhairi ba. Saboda ba zai taɓa shirya ba. Allah ya ce waye zai shiryar da shi to in ba Allah bai shiryar da shi ba? Wa qalu, sai suka ce mahiya, wannan ba komai ba ne illa hayatuna dunya, face rayuwar mu ta duniya. Da aka nuna musu su zo su bi Allah, suke ce wannan fa rayuwa ne kawai. Daga duniya sai Kaduna ko yawwa. Saboda haka babu wani abu. Na mutu, haka za mu rayu mu mutu, wa nahaya, mu rayu mu mutu. Wa ma yuhlikuna, ba komai yake halakar da mu yake kashe mu illa dahar, sai zamani. Ma'ana zamani ne ya ba, zamani ya zo aka haife mu, zamani zai zo kuma mu mutu, shikenan. Saboda haka ba komai ba. Sai suka rinka aibata zamani. Shi kuma zamani manzon Allah ya ce kar ku aibata shi. Don inna Allah huwa dahar, Allah shine zamani. Saboda haka karkarin a jingina aibi ga zamani. Yaran zamani, zamani ya lalace, matan zamani, shugabanni na zamani, komai na zamani, da sunan kana aibata zamani. Me zamani yayi maka? Zamani yana nan kamar yadda yake. Ku da kuke rayuwa a zamani, ku ne kuka lalace, ba wai zamani ba ne ya lalace. Mun fahimci bayani? Saboda haka zamani kam Allah ne zamani, in ji manzon Allah. In ka ne kai yunkurin aibata zamani kuma kana aibata Allah. La tasubbu dahar, haka Allah annabi ya ce kar ku zagi zamani. Inna Allah huwa dahar, Allah shine zamani. Mun fahimci wannan? Idan ka san Allah shine zamani, kar ka yadda ka zagi zamani. Yauwa, ka jingina aibin akan mu, matsalolin mu, kawai ka jingina, kai ka yadda mu din ne. A lokacin da kai baka yadda ba ka jingina zamani, kaga ba za ka gera ba, kana jiran zamani ne zai gera maka kenan. In yara sun lalace ka ce yaran zamani. To kana jiran wai zamani ya gera maka yara? In mata sun lalace ka ce matan zamani. Ko menene ka ce na zamani, kana jiran zamani ne zai gera ka? Ba zai yi ba. Kai din ne za ka gera. In ka gera kuma Allah sai ya taimake ka.